Danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.
ما في بقلبي غير الله، على الهادي صلى الله، لا إله إلا الله، على الهادي صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في بقلبي غير الله، على الهادي صلى الله، لا إله إلا الله، على الهادي صلى الله.
أعوذ بالله من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يوم masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan sallama irin ta addinin musulunci, muna muku barka da wannan lokaci a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda muka saba, za mu ci gaba wato da kawo hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau kuma muna ɗauke da wasu abubuwa guda uku wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani a kansu. Za mu karanta hadisin kamar haka. قال صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله منها كما يكره أن يلقى في النار. رواه البخاري ومسلم عن أنس. Wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abubuwa guda uku, man kunna fihi faqad wajada halawatul iman. Abubuwa guda uku, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk wanda ya kasance yana da wannan abubuwa guda uku ko kuma yana aikata wannan abubuwa guda uku, faqad wajada halawatul iman, hakika ya samu ɗanɗano na imani, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abubuwa kamar haka su ne: an yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilaihi mimma siwahuma, ya kasance wa bawa Allah da manzansa su ne ya fi so sama da komai na duniya. Ya kasance Allah da manzansa su ne ka fi so sama da wani tarin dukiya naka, ya kasance su ne ka fi so sama da wani sheshi naka, ya kasance Allah da manzansa su ne ka fi so saboda wani iyalanka da komai na duniya. Wanda ya samu wannan, lallai ya samu ɗanɗano na imani. Kamar hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa imanin ɗayan kuma ba zai cika ba har sai ka so ni sama da yadda kake son ƴan uwanka da dukiyarka da iyalanka da komai na duniya baki ɗaya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda Allah da manzansa ya fi son su sama da komai, to lallai ya samu ɗanɗano na imani. Wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, kuma ka ji kana son mutum, ka ji kawai mutum yayi maka a zuciyarka kana son shi, amma ba don komai ba sai dan saboda Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma dan yana son Allah yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne wannan bawan kai ma ka ji kana son sa. Saboda haka matsayinka na masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk inda ka ga masoyin annabi, to lallai wannan ka ji kai ma kana son shi a zuciyarka. Na biyu kenan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa an yakrahu an ya'uda fil kufri ba'da idh anqadhahu Allah minhu. Sannan kuma ka ji kana kyamar, kana kin ka koma wato ma'ana kafirci bayan Allah subhanahu wataala ya tsamar da kai daga wannan kafircin. Bi ma'ana kar a matsayinka na musulmi kaga wani abu da kafirai suke ka ji kana sha'awar ina ma kai ba musulmi ba ne, ko kuma ka ji kana sha'awar cewa anya ba zan bar musuluncin nan ba. A'a, to ka ji kawai zuciyarka ta tsaya ta dake a tsaye akan wato addinin musulunci. Ka ji baka sha'awar kafirci kamar yadda Wato kake tsoron Allah subhanahu wataala ya jefa ka a cikin wutar jahannama. Yadda kake wannan tsoron, haka zaka ji yadda kake kiyayyen kafirci a zuciyarka. Wannan abubuwa guda uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya same su, lallai ya samu ɗanɗano na imani. To haka abin yake. Ita soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya same ta, to lallai ya gama samun dacewa. Duk wanda aka ce ya riƙe Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne abin sansa, to lallai wannan mutum ya dace, wannan mutum ba shi ba taɓiya duniya da lahira. Sannan kuma mun ji ma kamar hadisin da na karanta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗazu cewa imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so ni sama da yadda yake son komai nashi na duniya, sama da yadda yake son iyalansa da 'ya'yansa da matansa da 'yan uwansa da ransa baki ɗaya, har sai ka ji yadda kake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka son ranka ma haka, sannan tukuna imanin ka zai cika. To lallai soyayyar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yake mai girma, abu ne wanda yake duk wanda ya riƙe shi lallai babu shi ba taɓewa a duniya, babu shi ba taɓewa a lahira. Ya rabauta a duniya, sannan a ranar alkiyama ma zai rabauta. Sannan da ya bayanin ka ji kana son mutum ba don komai ne yasa kake son sa ba, sai dan yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka duba za mu ga shehinanmu ga sunan irin su Sheikh Ibrahim Inyass, irin su wato Sheikh Ahmad Tijjani da sauransu dai, duka ba komai ne yasa al'umma suke son su ba sai saboda sun riƙe soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka dole ne duk masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka ga masoyin annabi ka ji kai ma kana ƙaunarsa, wannan wajibinka ne, dolenka ne. In ba haka ba imaninka bai gama cika ba. Saboda haka duk wani masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya ga masoyin manzon Allah, to lallai wannan abin san shi ne, yana san shi sosai ƙwarai da gaske. Abin da ake so, duk wani wanda zaka so, kar ka yi mishi kusa kusa da soyayyar da ta kai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine a taƙaice. Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu dakata nan. In Allah ya kai mu lokaci na gaba, za ku ji mu ɗauke da wani sabon hadisin insha Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي خير صاحبي وآل رسول الله لا زال أمرهم.